Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Ga waɗanda suke biye da ni a wancan satin, na yi magana ne akan rashin halaccin sakin aure, sannan kuma na tsaya ne akan cewa duk wani magidanci da yake da shirin rabuwa da matarsa ya kamata a ce ya bi sharuɗɗai ko kuma ƙa'idoji wanda Alƙur'ani ya tanadar, amma kuma ban kawo wa'innan sharuɗɗai ko ƙa'idoji ba. Amma insha Allah a yanzu zan kawo waɗannan ƙa'idoji. Idan magidanci yana so ya rabu da matarsa, to waɗannan sharuɗɗa guda huɗu da zai bi shine: bai halatta ya saki matarsa a cikin maye ba ko kuma a cikin fita hayyaci. Sannan bai halatta ya saka matarsa a yayin da take jinin haila ba. Sannan kuma har wala yau bai halatta ya saki matarsa a cikin tsarkin da ya sadu da ita ba. Sannan kuma bai kamata ya saki matarsa ba har sai ya kawo shaidu guda biyu adilai. Idan magidanci ya saɓa ɗaya daga cikin ƙa'idojin nan, to wannan sakin da ya yi wa matarsa bai halatta ba. Insha Allah iya abin da zan iya kawowa kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku biyo ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.